Dukkanin wanda zai buɗe wato sinema ko wani gidan bidiyo yana kawo iskanci yana sanyawa, ko kuma wanda zai yi wata 'yar runhashi wai nan yake tura ma mutane abubuwa ta waya, da haka duk wanda ya zo da 'yar salular shi ya ba shi $10 ko $50 sai ya walwatsa mai shegantaka. To duka wannan ayat ta haɗe su, wallahi sun shiga ciki. Domin wannan kaga shi ya ma wuce wannan. Domin wannan aya cewa ta waɗanda suke son alfasha ta watsu cikin masu imani. To ina ga wanda shi watsa ta maki, shi ba so ba, a ya wuce matsayin son ta watsu, tsaye ma yake tsayin daka wajen watsa ta. Da haka duk mutumin da ya watsa ɓanna, to girman zunubin shi in dai ya watsa ɓanna ya sanadiyar watsa ta cikin musulmai, to Allah ne kaɗai ya san irin zunubin shi da uban shi. Amma dai wannan aya cewa ta yi wanda ya ji a zuciyar shi yana so, kaga shi bai watsa ba ko? Sannan bai sanadiyar kamawa ba wajen watsa, kawai a zuciyar shi ya ji yana son wata matsala ta watsu cikin masu imani. Dan girman Allah, in an ce wanda yake son alfasha da fassarorin nan guda biyu, wanda ya fassara alfasha da zina, da wanda suka fassara alfasha da cewa wani al'amari mai muni wanda bai dace ba a ce ya watsu cikin duka biyun, ai ba su kai girman wanda yake son a kashe masu imani ba ko?